أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato ciwon kansa da hawan jini. Ciwon kansa, musamman ciwon kansa wanda yake cikin jinin ɗan adam, wanda yake gaurayewa a jikin ɗan adam, wanda zai zamanto a ya cakuɗe. Ciwo ne mai tsanani, ciwo ne kuma mai haɗari, wanda ba magani ba ne za a baka na ɗan lokaci a ce ka sha wai ka warke ko ya kaza. Misali, kamar ka ɗebo kananzir cokali 3, sai ka zuba a cikin ruwa kofi 1, sai ka gauraya, sai ka ba mutum, ka ce ya ware maka kananzir ɗinan, ya ware maka ruwan nan. To la'alla in kimiyya ta kai kimiyya zai iya warewa, ya ware kananzir ɗin, ya ware ruwan. Sai ka ce to kuma ya fitan maka da warin kananzir a cikin ruwa. Zai iya fita in ilimi ya kai ilimi, amma me zai ɗauki tsawon lokaci. To haka kansa na jini yake a jikin ɗan adam, fitarsa ba na lokaci ba ne, continuously, wato za a ci gaba da yi ne. To ga magani nan a gidanku. Idan kana fama da kansa na cikin jini, ka ɗauki wannan sirrin ya zama maka abin sha. Yanda ya zama wajibi kullum ka sha ruwa, kullum a rayuwarka sai ka sha wannan abin da zan faɗa sau biyu a rana. Ko yaro ko babba ko mace ko namiji, in dai magana kansa ne, ka yi amfani da wannan. Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani, muna maimaitawa har kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar magani da muka haɗa, su kuma waɗannan za su yi mana text message, mu za mu ce su kira. Allah shi datar da mu. Wannan wani abu ne wanda za a yi amfani da shi domin a warke kwata-kwata daga maganar ciwon kansa wanda na misalta muku ɗinnan mai tsananin wahala magani. Me shi? Za ka je ka kashe kuɗi ɗaruruwa a asibiti kana neman magani, a baka, a baka, a baka. Bi izinin rabbi, ga magani nan a gida, ga kuma magani nan kusa da ku. Akan sarrafa shi a sha domin daɗi, akan sarrafa shi a sha domin a samu kuzari, amma kuma magani ne. Amma kar a haɗa shi da komai, kar a sa siga, kar a sa fulebo, kar a sa wani kyale-kyale. Tsurar shi shi kawai za a dafa, a tace, a zuba shi a cikin roba, ka riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Masu waɗannan cututtukan guda biyu, idan mutum ya ci gaba da wannan, kwata-kwata zai warke cikin yarda Allah. Masu cutar kansar jini da masu cutar hawan jini. Me wannan? Zoɓa rodo. Za ka yi mamaki, za ki mamaki. Zoɓa rodo fure na yakuwa shi ne wannan. In baka san shi ba, fure ne na jikin yakuwa, wanda yakuwa ita ma muna nan a kanta. Za mu zo muku da bayaninta da abubuwan da take yi a jikin ɗan adam, musamman a cikin ɗan adam. To furanta shine zoɓo jan nan da ake zuwa auno sansamin shi, a wanke, a yi maka zoɓo, a sa maka mazan kwaila, a sa maka gatanan nan gatanan nan, ka sha kai ta lashe baki, a haɗa fulebo da suwaye kaya. A'a, shi wannan sansamin nan da aka samo shi za a zo a ɗauraye, a tafasa shi, ya tafasu malam, ya dahu.
A tace, a zuba a cikin roba ko a samu wani guri a zuba, ka riƙa shan kofi ɗaya da safe in ka karya, kofi ɗaya da yamma in ka ci abinci, illa iyaka. Bi iznillahi rabbi, duk cutar kansa da take jikinka, in Allah da sai ka fitsarar da ita. Haka mai hawan jini. A nan zan baku. Allah ya sa a gwada. Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada kuma kun ga an samu nasara, ku yi maza maza ku gaya ma bayan Allah su gwada. Baka san inda aljanna ka take ba, baki san inda aljanna ki take ba. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.